Na kowa yana al'amuran sani kuma ina zaune. Shi yasa ba na so na fita, sai na zauna tunda ban samu kuɗin aikin ba.
Sunana Maryam Usman Muhammad, an haife ni a ƙaramar hukumar Dala cikin unguwar Yalwa. Wannan larura na fara ta ne bayan na je makaranta na dawo. Da ƙyar na dawo ma daga makaranta, ƙafata lokacin ta yi min nauyi. Na dawo gida, tun daga lokacin ban ƙara fita ba. Jikina na ta ciwo, ko ina ciwo, haka dai muka dinga zuwa asibiti ba a gane me yake damuna ba. A haka dai muka dawo muka zo muka yi na Hausa. Bayan mun yi na Hausa kuma ba ci gaba, muka ƙara komawa asibiti. To a lokacin sai aka gane me yake damuna, aka ce tarin TB ne ya kama ni amma na ƙashi. Muka je Zana aka bani magani na shekara guda, suka ce ai ya riga da ya min illa, dole sai an yi min aiki. Suka tura mu Dala, muka je Dala aka rubuta min kuɗin aiki. A lokacin sai da muka shekara mu samu kuɗin aikin ba. Bayan mun samu ta tallafin Fauziya D. Sulaiman muka samu, muka koma, muna koma za a biya kuɗin aiki, suka ce kuɗin aiki ya ƙaru. To a lokacin da tare da ita ne aka biya aiki kuɗin da ya ƙaru, aka yi min aiki. Ina kwance ina jinya, bayan an sallame ni, bayan an bani bil, aka ce kuɗin aiki sun ƙaru tunda an bani bil. To a lokacin kuma again dai sai ga Fauziya ta ƙara dawowa. Sai ta ga mama take cewa har yanzu ba mu tafi ba, take cewa eh gashi ga abin da ya faru. Ta aiko aka zo aka biya kuɗin. To tunda na dawo kuma har yanzu gashi dai alhamdulillah na dai samu sauƙi. To kuma muka ƙara koma again, bayana yana ta min ciwo haka. To ashe ƙarfen da suka samun ne ya riga da ya bar jikin ƙashin nawa ya fito kan fatata, yake gogar fatattawa. Muka je suka ce ai dole sai an yi min aiki ba na gaggawa. Suka ba mu bill, suka ce mu je a yi min aiki, mu je a biya. Suka ce sun ba mu wata ɗaya. Muka ce gaskiya wata ɗaya ya yi mana kaɗan saboda ba mu da kuɗin a ajiye. Suka ce to shikenan, sun ba mu wata 2. Don a lokacin tun 1st January ne, to ba mu samu ba gaskiya har yanzu. Kuma da mata suka yi aikin lallai lallai, don yanzu bana iya kwanciya a gadon bayana. Sai dai kawai in zauna ko in kwanta a gefe na, amma duk da hakan kuma ina yin sana'ata. Tunda gani guri ɗaya, tunda da ko fita ma bana so na yi, saboda in na fita, in dai na fita sai na yi kuka ma, saboda in na ga kowa yana al'amuransa.
Na kowa yana al'amuransa, ni kuma ina zaune. Shi yasa ba na so na fita, sai na zauna.
To amma yanzu alhamdulillah ina fita ina ganin mutane, sai zuciya take yi min sanyi. To amma yanzu makaranta nake so na koma tunda ban samu kuɗin aikin ba. Shine sai nake yin sana'ata. Haka nake so in tara kuɗin, Allah ya taimake ni, sai in dinga biyan kuɗin da registration. Ina yin sana'ar ɗinki, ɗinkin kwafta na maza na koya nake yi. A hakan dai nake yi, in ina son abu zan tara kuɗina sai na yi. A gaskiya ban samu wannan ba in na fita, amma sai dai wani zubin kuma in ka fita wai ko irin mutane sun ganka wai su ɗan taimaka maka za ka hau guri kuma ba za ka iya hawa ba. Sai dai ka ga mutum yana kallon ka, sai wani zubin ka yi magana ka ce don Allah a taimaka maka za ka je gurin. Eh, na taɓa yin saurayi lokacin kafin na kwanta rashin lafiya, dan an kawo kuɗina ma da sa rana. To bayan na kwanta rashin lafiya kuma sai ya karɓi kuɗinsa, sai ya je ya aurensa. Eh, lokacin da ciwon ya same ni ai tunda na je makaranta ne na dawo, ina JS, ina SS1 ciwon ya same ni. Na zo na kwanta ina ta jinya, kuma bayan na sai na koma makaranta, na je na zana jarrabawa. To yanzu shine nake neman admission a polytechnic, zan koma in ci gaba da karatu, ina neman mass communication. In aka yi min aiki sun ce da yiwuwar zan iya miƙewa, tunda ba wai faɗuwa ne ko wani abin nan ba, a'a rauni ƙashin da ya goce ne ya je ya gogi lakar tashi ta samu rauni. Amma sun ce a hankali a hankali, tunda komai kuma a hankali ni ma ina samun ci gaba. A da in da bayan da aka yi min aiki ina zuwa physiotherapy, ana miƙar da ni, ana yi min gashi. To wannan gashin yana taimaka min sosai don har na fara jin ƙafata tunda da bana jin ta. To kuma tunda kuɗi ne, kuɗi na da suka ƙare kuma sai ya zama ban da kuɗin da zan je in ƙara biya, sai na haƙura, sai na dawo na zauna, na daina zuwa. Burina a rayuwa ina so in yi karatu kuma ina so in zama 'yar kasuwa.